Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 60. Dariya Alhaji ya sai Hajiya da ta mishi da kuwa hannu Alhaji ya miƙa wa Ma'ammar ya riƙe gam, yana murmushi ya ce, ko mutuwa ta zo mini yanzu babu sauran kunci a tattare da zuciyata. Kana tare da ni, kai mini alƙawari, kana tare da ni, kai mini alƙawarin kula da 'yan uwanka. Sannan yau Hajiya ta nemi afuwata, alamu ne na ta ɗauki hanyar gyara halayenta marasa kyau. Hakan ya sa ni farin ciki, zan tafi gidana na gaskiya ba tare da tunanin za ta ci gaba da takura kowa ba. Ta mulki yaranta kuma tana so ta mulki jikoki. Abu ne ba mai yiwuwa ba, shi ya sanya ina jiye mata ranar da za ta fara kuka kan rashin cikar burin da wani bai mata ba. Alhamdulillahi Allah na. Da asuba mazan duk sun tafi masallaci, sai Hajiya a ɗakin ta yi sallah. A hankali ta ɗago ta kai ta kalle shi kwance ido rufe. Ta ɗan yi mamakin jin bai nemi ta taimaka masa ya tashi alwala ba, don ko ranar da suka zo jikin ma babu daɗi, sai da aka tayar da shi ya yi sallah. Ci gaba ta yi da jan casbahanta har zuwa wani lokaci. Da sauri ta juya jin na'urar nan ta canza ƙara daga yi ɗaya bayan ɗaya zuwa da sauri sauri babu ƙaƙƙauci. Sam sai bata damu ba, kawai ta ci gaba da abin da take. Suna shigowa suka shiga kallon na'urar suna kallon juna. Ammar da ya kafe shi da ido ne ya ɗan matsa kusa da gadon. Wani kallon tsoro ne yake masa har sai da ya kawo wuyan hannunsa ya riƙe yana sauraron harbawar jijiyarsa. Da sauri ya juyo ya kalle su, ya musu alama da su fitar da Hajiya waje. Kwanan ne ya ɗan fita sai ya leƙo ce, "Hajiya, ana magana." Tashi ta ta fita, sai Amar da ya shiga duba Alhaji yana kallon na'urar da ke haska bugun zuciyar da numfashinsa. Dafe hannayen shi ya kan gadon yana sauke numfashi. Lieutenant ya matso ya ce, "Ammar." Sai da ya sake furzar da iska ya ɗago, idanun shi sun yi ja, ya kalle cikin aman murya mai gindawar ya ce, "Bari na dubo likitocin." Ya taka da niyyar fita sai ga doctor ya shigo ɗakin. Zaune yana kallon shi, shi ma yana duba shi. A hankali kuma sai ya shiga cire mishi duk wasu wayoyi da abin da aka makala mashi. Mutuwa mai raba tsakani, sun ɗauka Hajiya za ta iya ja masu matsala ita ma, amma sai ta yi juriyar da ba su yi tunaninta ba. Kasancewa Alhaji babban mutum ne yasa cikin ƙanƙanin lokaci mutuwar shi ta zaga garuruwa da dama. An shirya kai shi gidan shi na gaskiya a Maraɗi. Dangi sun jijjiga, an yi kuka kamar ba za a tsagaita ba. Magana ɗaya ce ke fita daga bakin kowa, ita ce, "Alhaji akwai haƙuri, ga faran-faran da kowa, ga hira idan kuka zauna da shi babu ruwan shi, sannan ga alkhairi." Karfe 4:30 na yamma jirgin su ya sauka a filin jirgin, aka tare su daga can zuwa makabarta. A wannan rana kuma a wannan lokaci duk wanda ya fito da niyyar zuwa wani gurin kuma ya haɗu da motocin 'yan rakiyar nan, to fa dole ya tsaya ya gyara zama, don in mai saurin bacci ne ma sai ka fara gyangyaɗi kafin ka iya wuce mutane. Dai ba wata tsiya ba, ka ce duka garin ne aka taru, sai ka ce duka garin ne aka taru. Mutane har sai da suka koma kallon al'ajabi, ba wai jimamin mutuwar ba, babu motar da babu a taron nan. Idan aka wuce sai ka ji kamar ƙasa na girgizawa saboda rugugun mutane. An ce alamun kyakkyawan ƙarshe ne jama'a ma sai dai fatan dacewa kawai, amma ta wannan ɓangaren Alhaji ya cinye su har ma da ɗoriya akai. Hakan ma don wasu suna wasu garuruwan ba su samu halarta ba ne. Gidan mutuwa ya zama kamar gidan biki. Wannan jimami daga sanda aka kwantar da bijimin sansa aka yanka, aka shiga kiciniyar sarrafa shi, sai ga mata sun ɗora gumaguman tukwane na ɗori tare da girkin buhun albasa ana ta yankewa. Abu fa ya yi kamari sam kamar ba mutuwa ba ce aka yi. Jimamin dai an bar na kusa da shi su yi, amma hira ta ɓarke tsakanin mutanen, hira kuma ta duniya.
Ko da rana ta yi aka dinga raba abinci da nama har ka ci ka yi guziri da shi. Ɓangare ɗaya kuma masu karɓan gaisuwa suna karɓa. Kwana tashi, kwana tashi, sai gashi an kwashe kwana 3. Hamna dama tare da mahaifinta da tanti Aisata suka zo. Sai Amna da ta addabi Ammar tana so ta zo, da ya ce ma zai tura mata kuɗi su taho, ta ce ita ya bar su, tana da akwai za ta taho. Da ita aka yi sadakar uku wacce ta zo da jimamin mutuwar mutane kuma suna kallonta da magana kan yadda ta ƙara girgijewa ta zama hamshakiyar mace. Haka ma yaranta sun zama yaran gwarawa dumur-dumur da su tubarkalla. A kwana na huɗu tun da safe Hassana da Usaina da suka fi kowa jimaman rasa ɗan uwansu ɗaya da ya rage musu suka kira Lieutenant. Hassana ce take faɗa masa cewa don Allah Alhaji, magana abincin nan yau dai kawai a canza, idan so son samu ne a dafa wake na sadaka, don ni abin ya fara damuwa na wallahi. Gidan rasuwa kamar gidan biki, wanda ya zo jiya shine zai dawo yau, kuma ba za ka ji yayi addu'a ga mamacin ba. Ba jimami, babu raka shi da addu'a, shikenan dai shi da ya tafi shi ya tafi kawai. Ina ganin idan aka rage tukwanen da canza abinci kaga wani abu ya sauya. Cikin ladabi Lieutenant ya ce, to Hajiya, za a yi kenan? Har mun yi waya da wanda yake kawo mana shanun yanzu, na sai yana dab da kawowa, kuma babu daɗi a ce koma da shi. Husaina ce ta kalle shi ta ce, to ai ba sai an yanka ba, za a iya ajiyewa har wani lokacin. Murmushi ya kalle ta ya ce, Hajiya, mu za mu yi kiwonta ne kawai, ku haƙura na yau kaɗai sai a dakata. Shiru suka yi cikin rashin jin daɗin. Fita ya ƙofar gida, sai Zaituna da ke jin su tana wankewa Fatima hannayenta, matsowa ta ce, Hajiya, in dai kuna sa a dakatar da shi yau, to ba abban Fatima za ku ma magana ba, don ba zai iya ba shi. Kallonta suka yi. Husaina ta ce, to wa za mu faɗa mawa? Shi ne babba yanzu kuma mai faɗa a ji. Dariya ta tana kallon fuskokinsu ta ce, ku ga Ammar shi ne zai iya kawai, tsaf zai muku yadda kuke so. Amma gaskiya ni ma abin ya fara hawa min kaina wallahi, idan ana cin abincin wani ya shigo yana addu'a ga mamacin, amsawa da amin ma wahala yake yi. Murmushi Husainan ta yi ta ce, kin ce wani abu ke ma, tabbas shi zai mana maganin al'amura, amma akwai buƙatar mu rufe idan mu da kunnuwan mu kan abin da zai faɗa. Dariya Zaituna ta sai Hassana da ta ce, kar mu musa ya ma mutane rashin kunya aje ana faɗar mu da sharri. Husaina ce ta ce, zai aika, amma kuma Ammar yana aiki da ilimi ai, yana saka komai a mahallinsa ne. Kafin su ce wani abu kam ya shigo gidan ɗauke da Abba da ya fi rigima, sai Imam yana jaye da shi. Kallon su ya ce, hajiyoyi barkanku. Barka Amar, zo, cewar Husaina. Matsowa yana kallon su ya ce, Allah ya sa dai ba wasiya ce za ku bar min ba kuma, don ba za mu bari ku tafi yanzu ba, ku kaɗai kuka rage mana. Dariya suka sai Hassana da ta ce, idan mun tafi, in muka tashi tafiya ka riƙe muto. To ba laifi, ya faɗa yana aji Abba zai fashe da kuka, ya sake yin sama da shi yana kallon shi ce, Allah ba don mai sunan kan nan ina ƙaunar shi ba, da na zabge ka, da na zubga mamari. Kaga yaro sai jarabar son jiki kamar mace. Dariya suka yi sai Husaina da ta ce, kaga magana zami. Kallon su ya ɗaya bayan ɗaya ya ce, wa kuke so a kashe muku? Kisa kuma, cewar Hassana. Husaina bata damu ba don ita kayan gidansu ne, ta ji fiye da haka ma. Nan ta faɗa mishi abin da suke buƙata da tattaunawarsu da mahaifin shi. Sai da ya gyara tsayuwa ce, ku faɗi me kuke so a yi to, a watsa kowa ya tafi gidan shi, ko kuma a yi musu rashin mutunci mai sanyin gaske da zai sa kowa ya tafi yana jimami, ko kuma ya kuke so? Da mamakin al'amarin shi Hassana ta ce, yanzu duk zaka iya yin haka? To ta yaya? Kallonta yana dariya ce, idan so kuke yi na tashe su ta tashin hankali, barkonan tsohuwa kawai zan sa musu kowa ya watse, ko kuma ne musu turaren wuta amma fa na 'ya'yan tattasai, ko kuma na samu mata na biya su su yi faɗa kamar masu aljannu. Kallonta yana zaro ido ce, ke Hajiya, abun fa da yawa da zan iya yi. Da sauri ta ce, a'a to ba haka muke so ba, kawai muna so mu ga gidan yayi kama da na mutuwa ne. Kallonta ya ce, to ku dafa wake, sannan ku samu aduwa da yalo ɗata da magarya, ku rarraba ma kowa, ku ce kayan da Alhaji ya fi so ne.
Sannan ya yi hanyar ɓangaren su Hassana. Ta ce, "To aikar mahaifinka kuma ya ce ai girkin." "Ba zai ce ba," ya faɗa ko juyawa bai ba. Sai da ya yi nisa kuma ya dawo da sauri ya tsaya gaban su ya ce, "Wai me yasa ma ba ku faɗa ma kowa ba sai ni?" Kallon juna suka yi, sai kawai ya dariya ya ce, "Na gane ma, wato ni ne marar mutunci ko?" Sake juyawa yana faɗan, "Allah ya shirye ka Ammar." Yanda ya faɗa haka aka yi, amma fa babu abin da aka fasa. Haka dai aka samu aka kai sati ɗaya. A lokacin mutane sun rage sosai, wasu ma sun koma garinsu. Haka ma mahaifinsu Amna ya koma tare da tanti da ita kanta a Hamna. Sai Ammar da ya shirya tafiya yau shi ma. Lieutenant ya nemi da ya zauna, amma sai da ya kalli Ummi ya ce, "Zan zauna Abba idan na ga kowa na so." Kamar ya shine abin da ya tambaye shi. Bai ce komai ba sai kallonta da yake yi. Amna ma kukan shagwaba ta fara, ita ba za ta tafi ba. Wai sai da ya kalle ta ya ce, "In ban ci ubanki ba a gidan nan Amna, ki ce dan iska nike ni. Ke ni zaki mayar sakarai? Na barki a nan, ni kuma me zan yi a can ni kaɗai? Tunda muka yi aure da ke, akwai ranar da na taɓa kwana ba a mallaka min ke ba?" Ummi da Amna tare suka rufe baki suka yi ƙasa da kansu cikin jin kunya. Lieutenant kam irin basarwar yayi kamar bai ji ba. Wata tsohuwa a cikin wanda suka zo daga ƙauye ne na gefe, ko gani ba ta yi da kyau, ta kalle shi ta ce, "Hala Ammaru ne?" Kallanta yayi ya washe baki ya ce, "To dama waye in ba ni ba? Hajja, ni ne da kaina mana." Cikin takurarriyar muryarta ta ce, "Me kuma malamai, me kuma malama malamamai?" Wannan sai shi. Na ji ka ce a bayan su kake kwana. Ko da Lieutenant ya ji haka sai ya gaba ya fita a gidan, don shi dai ya san halin kayan shi sai ya faɗa. Ummi kuma kallon wa aike ki tambaya ce mata. Sai da ya matso kusa da Amna ya janye mayafinta ya ce, "Kin gansu nan?" Da sauri Amna ta juya bayanta tana gyara gyalanta. Tsohuwar kuma cewa ta yi, "Ai ka san ba gani nake ba da kyau ba ko Ammaru?" "To bari ki ji," ya faɗa yana sunkuyawa kusa da ita. Sai da ya kamo kanta cikin kunne ya raɗa mata duwawu. In dai tambayar ƙwaƙwaf gare ki, ai shi kenan. Ɗagowa ya ita kuma ta sa hannayenta ta rufe kunnuwanta tana faɗin, "Sayyidina Rasulullahi, Ammaru haka ka zama dama?" Wani kallo ya mata ya ce, "Hajjo, daina kira na da Ammaru fa, Amar zaki ce ko shugaba." Cikin fitar da magana ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Shugaban ina kuma? Ni Ammaru na iya to. Ni Ammaru na iya to. Ai ko zan maki fatan mutuwa in kika ƙara kira na haka nan." Tsohuwa na jin haka ta ce, "Wai kai baka iya hira mai daɗi ba ne? To in dai shugaba ne zan faɗa, amma ba na son hirar mutuwa." Tsuke baki ya ƙare mata a kallo sama da ƙasa, ya kalli Amna ya ce, "Ki ji fa, wai ba ta son mutuwa. To ko uwar me za ta zauna ta yi a duniya? Irin su ba sa tafiya, ta ya za mu ji daɗin haifo sabbin yaranmu?" Turo baki ta ƙara yi gaba, ita dai har yanzu ba ta son tafiya. Haɗe fuska ya ce, "Ne kike kumburo mawa bakin duniya ta?" Sakin bakin ta ce, "A'a." Kallon Ummi yayi ya ce, "Mu za mu tafi kuma a yafe mu." Juyawa suka yi inda take biyar su a baya tana magana da Amna. Sai da suka kai mota inda Jamil ke jiran su zai kai su gidan boss. Gidan boss ya buɗe, yaran suka shiga. Zai shiga Ummi ta ce, "Ammar." Tsayawa ya tare da juyowa yana kallon ta. Kallon da ta ma Amna har ya sa ta zagayawa ta buɗe gidan baya ta shiga, ita ma ta zauna. Sai da ta ga shigarta ta kalle shi cikin taushin murya ta ce, "Ka bar min Amiran nan, sai ka faɗa min yaushe za ka dawo." Kallon ta yi sosai ido cikin ido ya ce, "Ummi, Amira kuma?" Cikin murmushi ta ce, "Eh, ina son yarinyar sosai kamar yadda nake son." Kallon shi ta sai kuma ta sauke idon ta ƙasa ta ce, "Kamar yadda nake son mahaifinta." Bai san yadda aka yi murmushi ya suɓuce masa ba, sosai yake murmushi shi kuma ya turo baki alamar shagwaba ya ce, "Ummi, dama kina so na ne?" Hannu ta sa ta mari fuskar shi cikin faɗa tana faɗin, "Ubanka Ammar, zan haife ka a ciki na ne kuma na ce bana son ka? Ina ka taɓa ganin wannan uwar kai? Na ka taɓa ganin wannan uwar kai? Ubanka ne kai yanzu. Ubanka ne kai yanzu zaka iya faɗa mini adadin son da kake ma yaranka?" Shiru yana kallon sai Ummi da ta share yar kwallata ta ce, "Yaushe zaka dawo yanzu?" Cikin ladabi ya ce, "Zan dawo Ummi ranar da kika ce kina son gani na a gidan nan." Cikin maraicewa ta ce, "Wai Ammar, me yasa kake haka ne?
Ni fa ranar ma magana ce kawai ta faɗa ta na faɗa maka, amma ba na yi da wata manufa ba ne. Langaba kai ya ce, to Ummi, aike ce ke yawan faɗan haka nan, sai ki dinga hararata kina cewa ba na ɓace miki da gani. To na ji, na daina ko? Tana faɗa ta juya da sauri ta shige falon. Da kallo ya bi ta, sai kuma ya bushe da dariya. Shiru yayi alama yana tunanin kafin ya taɓa baki ya ce, ina ga fa kunya ta ce take ji a matsayina na ɗan fari. Kallon ƙofar yayi ya ce, zan dawo nan da wata 3 Ummi, insha Allahu ne maki wannan alƙawarin. Shiga yayi suka ɗaga, zuciyar shi fal farin ciki na abin da ya faru. Yau ma a Niyami suka tsaya kafin su kwana su wuce. Tunda suka zo shi dai bai ganta ba ko ya ji motsinta, sai da dare ya shirya ya tafi ya fita cikin gari tare da wani abokin shi da kenan. Bai wani jima sosai ba ya dawo. Tun a farfajiyar gidan ya fahimci an yi bako ko kuma baki daga yanda ya ga wata mota mai kyau a farfajiyar. Har zai nufi ɓangaren su ya ga mutane biyu sun fito daga ɓangaren shaƙatawa na gidan. Kallon su yake yi sosai har suka shigo cikin haske. Da sauri ya ɗora hannun shi kan ƙirjin shi saboda bugawar da ya rintsa ido yana girgiza kai, sai da ya ji takon su na ƙarato shi ya buɗe ido ya kalle su. Cije leɓen ƙasa ya cike da bala'in da ya fara gurgurar shi cikin jin masifa a mutu ko a rai. Ya ce, Hamna, ya zaki wannan gangancin? Ya zaki jawa bawan Allah firgitar zuci? Me yasa baki taɓa ki tausayi na ne? Akan me zaki min wannan ɗanyen aikin? Sake kallon ta da kyau, yatsun shi ya fara tankwarawa suna ƙara ƙas ƙas ƙas. To wai uban wama ya barta ta fito haka ne? Wannan ai shi take tona ma asiri. Wani shegen dangalallen wando slim wanda ya bi jikinta matuƙa, baki ne wuluk, baya da kwalliya sai zip ɗin da ke bakin aljihun shi da suka yi mashi kwalliyar. Rigar ma fara ce fat, amma hannayenta sun ɗan wuce har gwiwanta. Daga samanta buɗe yake sai ya yi ƙasan ƙugun da ya matse ya zauna kan ƙugun ɗas. Wani kallabi ne kanta irin na kanti, farisol da shi shi ma, amma kitson attach ɗinta ya sauka har gadon baya. A hankali ya fara tahowa yana yin kansu har suka game. Kallon kallo akuya kallon kura aka shiga yi. Kallon da yake mata babu arziki cikin shi. Kallon ki fara lissafa kanki sakan ɗin da suka rage maki a duniya ne, amma kafin nan zan fara kifar da wannan katon banzan. Ita kanta gaban ta faɗuwa kawai yake, rabon ayi ne da tsautsayi suke bibiyar ta yau. Dai in ba tsautsayi ba bata taba yarda ya zo gidan nan ba, sai yau da ya takura ta yana so ya zo ya mata gaisuwa. Ta faɗa mishi gidan amma bata ɗauka yau zai zo ba, sai kawai kiran ta ya ce gashi ya zo. Izini ta bayar aka bar shi ya shigo. Izini ta bayar aka bar shi ya shigo ciki, kuma da zuwan shi da yanzu da zai tafi bai fi minti 10 ba. Amma ta san yau sai ta Allah su rabu lafiya. Ita abin da ma ke damunta shine babban mutum ne, dan siyasa ne shi ma kuma ɗan kasuwa, yana da mata da yara uku, ba ta so ya zubar mata da mutunci kuma shi ma zubar mishi da mutuncin, dan shi ba tsoron ta kife yake yi ba. Tana cikin zaro idanun nan tana kallon shi ta ji ya ce, Malam, ya haɗa ka da matata? Da ƙarfi ta ƙara zaro ido ta kalle shi, shi ma alhajin kallon ta yi da mamaki ya kuma kalle shi ya ce, matarka kuma ta ina? Rike ƙugu ya ce, au, tambaya ta ma kake yi? To matata ce, ko bata faɗa maka ba? Hamna ya kalla da mamaki, ya ma kasa cewa ta ma kasa cewa komai. Kallon shi ta ce, kar ka kula shi don Allah, mu je na raka ka kawai, baya da lafiya ne. Kallon ta ya ce, kafin na gama sabauta shi, ki daure ki mini shiru da bakinki. Miye naki na gaugawar son tafiya ke da yau a can zaki kwana? Ina? Ta faɗa da ƙarfi. Sai da ya kalli mutumin ya ce, lahira mana. Baya ta ja da sauri tana faɗin, Ammar, ba na son iskanci wallahi, ka fita a harkata mana. Kallon kumatun ta jinjina kai yayi tare da addu'ar Allah ya bashi ƙarfin zuciyar da zai yunkura ya dalla mata mari. Mayar da hankalin shi yayi kan mutumin ya ce, bawan Allah, kai nake sauraro, me ya haɗa ka da matata na ce? Cikin natsuwa mutumin ya ce, kaga ni ba. Da sauri ya katse shi da cewa, ina zuwa, barka gani. Wayar shi ya fiddo ya dan daddana kafin ya nuna masa ya ce, idan ba matata ba ce to ta uban wace ce?
Furi mutumin yayi yana kallon hoton Amna da Ammar suna tare da Amira, amma da yake a zaune take kuma ga kama sosai da kwalliya a fuskarta, sai kawai ya ɗauka tabbas Hamna ce. Kallon ta ya ce, "Hamna taya?" Ammar ne ya katse shi, ya fisge wayar shi ya ce, "Malam, sai da izini na zaka yi magana da ita." Kallon Ammar ya ce, "Ka yi haƙuri bawan Allah, ka tabbatar matarka ce ko kuma dai tsohuwar matarka?" Wani kallo ya mishi ya ce, "A ganin ka haukana zai iya sawa na mallaki wannan kayan kuma na rabu da ita? Kai ba kayan ba ne ka biyo?" Matsa baki kawai ya ce, "In kuwa har matarka ce yanzu, to akwai buƙatar ka sake saka ido a kanta, ka yi haƙuri." Kallonta ya ce, "To kai baka ganta ba ne? Mahaukaciya ce fa, ta sakawa a gidan gaba, yanzu haka magani take ɗauka." Girgiza kai kawai mutumin ya wuce abin shi. Kallon shi ta yi, sai kawai ta fashe da kuka, ta juya da sauri za ta koma ciki. Ya jawo gashinta ya yo baya da ita, sam ba ta tsammana haka ba, sai kawai ta faɗo a jikin shi gabaki ɗaya. Tsit wurin yayi kafin ta fara ƙoƙarin tashi da ƙafarta. Sakin ta ta miƙe daga jikin shi, inda suka sake kallon juna cikin masifa da neman sababi ta ce, "Wallahi Amar, ka fita hanya ta. Ya zaka kora min saurayina wanda nake tunanin shi zan aura? Kana da matsala da ni ne?" Sun koyar da kansa ya ɗago idanun shi kamar wani zaki yana kallon ta. Tambaya yake wa kansa me yasa bata nesanta kanta da wasu ne. Ya jima yana kallon ta haka, ita ma tana kallon shi, kafin ya gyara tsayuwarsa ya ce, To, masu sauraro, kamun ya furta wani abu nake ganin bari in warce in yi ban kwana da ku, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.